Bana jin daɗi irin yadda nake ganin wasu 'yan mata suna bibiyar ka. Zuciyata tana min zafi. Ya kamata ka ɗau mataki a kai.
Ke munafuka wacce ba ta da aikin yi sai munafuncin soyayya.
Wai shin da ke yake ko da ni?
Wayannan kuɗaɗen so mun taɓa ne.
Ai in dai zai saki kuɗi kuma zai ga aiki daidai da yadda yake buƙata.
Akwai ƙarin kuɗaɗe ga duk rukunin da suka fara kawo mun bayani da wuri.
Yau ga masoyina yana so ya ba da ni. Ya yarda da zigan maƙiya waɗanda ba sa so na a tare da shi.
Ni makaho ne yayin da ke ce fitilar da ke jagorancin duk abin da zan yi.
Ka je za mu haɗu gobe bayan mun gama lecture. Gaskiya kina da ƙarfin hali. Mace ce ni koriya a cikin koriyar ciyawa.
Kamal, shin me tsakaninku da kai da Malama Binta ne?
Ni kuma?
Ke har suna aka saka mata, wai makarantar so.
Da ni kika mara?
An mare ka.
Kai rama.
Ina kama ɓata lokaci. Motata ta yi faci, kai kuma kaka akan keke. Ga min da me zaka taimake ni?
Zuciya tana bugawa so 170.
Wannan wani irin rashin mutunci ne, dan me zaki mare shi?
Duk faɗin makarantar nan babu wanda ya kai ni gata.
Wallahi sai ramu mare. Kamar mare ta.
Ko kai baka isa ka mare ni ba ballanta na shi.
Ya haka ya kuke abu kaman ba animal ba.
Assalamu alaikum. Muna gabatar muku da katafariyar rumfar HM Sanka masu siyar da kayan sakawa na sarakuna, kayan malamai, haɗi da kayan alƙalai masu kyau, ƙarko da nagarta, waɗanda suka haɗar da rigar kufta, rigar abaya, rigar alkyabba, tare da rigar jibba, haɗi da rigar zubuni, har ma da rigar falmura. Kazalika HM Sanka suna siyar da takalma masu kyau, ƙarko da nagarta na gani na faɗa. Domin siyan ɗaiɗe ko sari sai ku ziyarce su a rumfar HM Sanka da ke a kasuwa. Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar ruwan nono? Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar sha'awa? Ina mata masu buƙatar ƙarin girman kwankwaso? Kazalika ina mata masu buƙatar girman ƙirji?
Ina mutanen da ke fama da matsalar ciwon sanyi na maza da na mata? Ina masu fama da larurar basir mai tsiro ko mai hana cin abinci game da ƙugin ciki?
Ina mazan da ke fama da matsalar ƙanƙancewar mazakuta? Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar sha'awa?
Kazalika ina mutanen da ke fama da cutar typhoid?
Ina mata masu buƙatar maganin ƙarin ni'ima dangane da shigowar watan azumin Ramadana? Kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine sun tanadarwa mutanen da ke fama da matsalar cutar olsa magunguna domin gudanar da ibadar Allah cikin kwanciyar hankali.
To albashirinku ga waraka daga Allah, domin kuwa kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku magungunan cutar da ke damunku na ciki da waje. Kazalika kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku da ingantaccen magungunan ƙarfin maza domin gyaran aure.
A ɓangaren kayan gyaran jiki ma ba a bar su a baya ba, kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku turarurruka na gani na faɗa waɗanda suka haɗa da na shafawa da na fesawa har ma da na hayaƙi. Ɓangaren maza ma sun tanadar musu tatacciyar zuma domin gyaran aure. Ɓangaren maza ma sun tanadar musu tatacciyar zuma ta ma'aurata.
Kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine na nan a garin Guru, zangon Alhazai da ke jihar Yobe. Za ku iya samun su ta nambar waya 080 35879948.
Kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine, burinmu share muku hawaye akan dukkanin matsalolinku.
Inda shakuwa akwai so daina damuwa. Ba mu rabuwa zana zame miki garkuwa. Damuwar da ke raina.
Gaskiya Sadiya, wannan aikin naki yana da matuƙar wahala. Kan na je garin yi miki wannan aikin a kore ni daga makarantar nan. To idan na yi miki wannan aikin, me ladana? Kin yi alƙawarin duk abin da nake buƙata za ki bani?
Ina jin ka.
Aikin zuciya a jikin ɗan adam ita ce take tura saƙonnin jini zuwa sassan jiki. Ita ce take daidaita jinin mutum ko ta hau da shi sama ko kuma ta sauko da shi ƙasa. Idan aka ce jinin mutum ya hau ko ya yi sama ko ya yi ƙasa, duk daga zuciya ne. Sannan kuma a kowane minti na agogo muna da sakan 60. Amma ita kuma zuciya tana bugawa ne fiye da yadda hannun agogo yake bugawa.
Malama Binta, wani irin tunani kike haka?
Malama Humaira, wani abu ne da ya taɓa faruwa da ni a baya yake faɗo min. Wai yauwa, Malama Humaira, ta yaya kike tunanin za ki iya daƙile yaran nan ga soyayya da suke yi?
Kina kokanto ne? To ki zuba ido ki gani, kamar yadda na ɗauki alƙawari nan da sati 2 zan cika.
Shin Malama Humaira, za ki iya gaya min hanyar da za ki bi ki daƙile yara ga soyayyar nan?
Ba zan iya gaya miki ba. Ke dai ki zuba ido ki sha kallo.
To shikenan, zan zuba ido.
To malama, na baki lafiya, zan koma ofis.
Inda shakuwa akwai so daina damuwa. Ba mu rabuwa zana zame miki garkuwa. Inda shakuwa akwai so daina damuwa.
I love you, Malama Humaira. Bye Kamal.
Malama Humaira, dama na gaya miki sai wani abu ya faru. Ɗaliban makarantar nan in dai akan soyayya ne sun ƙone, ba sa tsoron su yi ƙauri.
Ni kuma wallahi na ɗau alƙawari sai na koya musu hankali, kuma duk wanda ya rubutun nan sai ya gwammace kiɗa da karatu.
Masoya suna kiran kansu da rabin rai, amma ni a gurina ke rayuwata ce gaba ɗaya.
Hakika ita soyayya a sama take. Ina son in faɗa maka yadda ka yi amfani da kalamanka ka sheƙe min zuciyata.
Idan har abin da kike faɗa gaskiya ne, ina so ni Muhammad Bello ki kalli ƙwayar idona ki faɗa min. Ga ki anan, ga ki anan.
Ga dukkan alamu halin da yake ciki a yau ya fi na koyaushe.
Me yasa kake gaya min wa'annan maganganun?
Gani ne ka ɗauko hanya hauka tubur. Saboda ni ban ga komai a nan ba kuma na kana tafa maganganu kai kaɗai.
To me yasa kake tunanin na fara haukacewa?
Abokina, kana ji? Ni shawarar da zan baka kawai shine ka dage da addu'a saboda na ga abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Duk da mu ma za mu taya ka da addu'a. Kawai kai ma ka dage da addu'a, Allah ya sa mu dace gaba ki mu.
Amin, amma mu zauna. Abokina, ya kamata lallai na je na same ta da gaggawa don na isar mata da saƙon soyayyata a cikin zuciyarta.
Gaskiya ne. So ai abin na faɗa ma kenan tun kwanaki, shawarar da na baka kenan, na ce ka je ka same ta ka faɗa mata, amma sai na ga kana jin tsoro wai saboda ta faɗa soyayya da wai abokinka. Kuma ita soyayya ba ruwanta da kunya, ba ruwanta da kyara.
Shikenan, babu damuwa, kamar yacce ka bani shawara a baya, in Allah yadda haka za a yi.
Shikenan abokina. Allah ya zaɓa mana alkhairi.
To abokina.
Assalamu alaikum. Sannun ku dai. Salamu alaikum, sannun ku dai. Shugaban makaranta yana buƙatar ganin duk wani ɗalibi ko ɗaliba da ke wannan makaranta a filin assembly. Da Allah a hanzarta a je da wuri.
Lalle yaro yau zaka gane kuranka.
Very, very wonderful. A ce wai a makarantar nan har lalacewar ɗalibai ta kai a ce wani ɗalibi ya rubuta wa malamarsa wasiƙar soyayya, ya je ya kafe a bakin ofishin malamai. Na yi tsammanin wannan ƙaramin matsala ce, to ashe babba ce. Ku duba ku gani. Wai, "I love you, Malama Humaira by Kamal." Ku duba.
I love you, Malama Humaira by Kamal. Abin mamaki. Who is that Kamal ɗin ne? Wane ne ne?
Malam, gashi.
Kai? Kai ne Kamal? Fito nan. Wanne dalili ne ya sa ka rubuta wa Malama Humaira wannan wasiƙa?
Bayan na rubuta ba.
Ba kai ba ne?
Eh.
Ya za a ka ce ba kai ka rubuta ba? Kai har ka isa ka rubuta takarda ka je ofis ɗin malamai ka kafe ta? A wani dalili? To har ma ka isa ka ce kana suna nisa aka ce?
Haba Malama Humaira, ba na tunanin jiya Kamal ya zo makarantar nan. Saboda na tambayi wani ɗalibi, ya ce min bai zo ba, kwana 2 ba a ganin gicin shi a makarantar nan.
Rashin zuwansa ba yana nufin ba shi ne ya rubuta ba.
Kin gani? Kin ji maganar?
Gaskiya ne. Kuma ta yiwu ma shi ya rubuta ya biya wani ya je makala.
Kin ji maganar? Daga bakin ɗalibai 'yan uwansa?
Amma da za a yi haƙuri abu abin nan a hankali sai a je a hukunta shi kuma alhalin ba shi yayi ba.
Ah, kowa ya saurara. Kai Kamal, ka gaya min gaskiya cewa kai ne ka rubuta wannan wasiƙa ko ba kai ba ne?
Ba na rubuta wannan wasiƙa.
Idan fa Kamal aka yi bincike aka gano cewa kai ne ka rubuta wannan wasiƙa, to za ka ɗanɗana kuɗarka.
A yi bincike, ni fa a nan nake so a yanke masa hukunci, a yi ta kawai ta ƙare. Wani irin bincike ga mai laifi?
A ba ki bari Malama Humaira, abu abin nan a hankali. Zai fi kada a je a hukunta shi kuma alhalin ba shi yayi ba.
Ah, sarki, kuna ji na? Malama Humaira, Aisha, kuna ji na? Ni ne na ce a tsaya a yi bincike don a tabbatar da cewa shi ne ko ba shi ba ne. Saboda kar da mu je mu zartar da hukunci a kansa kuma ya zo a samu saɓanin haka. Idan aka samu saɓanin haka, to kun ga kenan ni za a cewa ban yi daidai ba. Yawwa, saboda haka ki kwantar da hankalinki, za mu yi bincike a kanka kai Kamal. Saboda haka ɗalibai, na sallame ku, za ku iya tafiya. Ku je mana! Malama.
Bincike har sai yaushe?
A Malama Humaira, ba dama abu cikin gaggawa. Idan aka yi bincike ya tabbatar mana cewa shi ɗin ne, to ai shi kenan mun kama shi red handed.
To an riga an gano shi ɗin ne?
Ba zai nuna dole shi ba ne ba.
Ku kuke ganin haka, gashi nan sun nuna.
Aka bincike a hankali za a gano.
Gashi nan sun tabbatar.
Malama Humaira, ni ne fa na ce a bari a bincike.
Shi bincike shi yake tabbatar da komai.
A Malam Sarki, ni ina ganin a yi binciken yafi.
In aka bincike
Idan zartar da hukunci akan yaran nan ya kasance kuma ba shi ba ne ba fa.
Mai bi ma kila duk hayaniyar da ake yi shi bai san da ita ba. Sai an yi binciken da shi za a tabbatar.
Wannan shine. Shine. Wannan shine. Wannan abun da ya faru ya kamata mu ɗauki ƙwaƙƙwaɗan mataki akan wannan matsalar na bincike da gano ainihin wanda yake da hannu akan rubuta wannan wasiƙa. Amma ta yaya, wace hanya za mu bi?
Gaskiya ne, ya kamata ya haka.
A hanyar guda ɗaya ce. Kamar yadda muka tara su da farko, mu sake tara su, a sa kowa ya rubutu. Kaga da handwriting ɗinsu za mu gane cewa waye ya rubuta.
Excellent.
Wannan shawara ta yi Malama Humaira. Ta handwriting ɗin za a gane duk wanda ya wannan rubutun.
Shikenan.
Tabbas wannan shawara ta yi daidai, ni ma a tunanina ta bin hanyar rubutun za a gano wane ne wannan aika-aika. Saboda wannan cin mutuncin ya yi yawa ranka.
Gaskiya ne.
Inda shakuwa akwai so daina damuwa.